Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 69. Da dare na kwance ta gaji, to amma sai da aka bata magani don jikinta ya so ya zafi. Mummy ce ta kira ta bidiyo call. Kamar da kuka take shaida mata matsalar tasowar jirgin su da ya samu, maimakon jiya wai sai jibi za su dawo. Nur ta ce ba komai. Na ga jika ta, Allah ya raya mana ita, ki ba ta haƙuri. Kakarta da bata halarci sunanta ba. Ta ce to momi, ya dai ko akwai wani abu ne dota? Ta ce babu momi, na gaji ne, sai an jima, sai kin dawo. To shikenan, ki huta da kyau, kar kanki ya ciwo. Ta ce to. Ta katse kiran tana ƙara jin haushin momi yanzu da ta ce tun lokacin da ta biye ta an zubar da cikin da shi kenan ba za ta haifi du'a ɗinta ba. A ranta ta ce ni gara ma da baki zo sunan ba kan abin da kika lalata min rayuwa da shi, gashi yana bibiya ta. Washe gari wata al'ada da ake na washe garin suna shi aka yi soye-soye da rabe-raben ma'aikata masu aiki da aka samu. Kafin azahar an gama komai. Gidan ya da tsaf. Nur ko ba ta jin daɗi, ita da Iman suka je asibiti tare da Antizi. Aka duba ta, suka ba su magunguna kuma suka ce a daina jagwalgwala yarinyar. Ba ta son jagwalgwalo, a bari sai ta wata 3. Nan suka koma gida, Nur da Iman suka fara haɗa kayayyakin Nur da na Du'a tun da gobe za su tafi Kedi. Uban kayayyaki suka dinga kwasa, sai da Anti Safiya ce musu magana. Ta ce kayan sun yi yawa. Kwana 40 sai ka ce za su yi shekara da shekaru, ta rarrage wasu kayan. Nur dan a zazzali tun lokacin da ta sa aka yi fakin ɗin komai da abin da ta samu. Dan ta samu kaya ba kaɗan ba. Maryam na zolayar ta da kamar ma murna take za ta bar gidan. Wace gari Nur sun gama fakin komai, lokacin da za su tafi Anti Safiya ta ce, ni kamar kun yi sallama da mijin naki, na ga su da ya aiko ƙanwarsa ta mata maido da ban ga kin tashi ba. Ƙasa sai da kanan ta ce iya anti, mun yi tun da safe. To shi kenan, mu dama tun jiya muka yi sallama da shi. Za mu wuce. Sai ba da Maryam da Aisha su ma motar su guda, direba zai kai su raka su Nur ɗin. Yayin da su ma su Nur motar su guda. Ƙarfe 2 ce ta yi musu a Kedi. Tarba ta musamman suka samu daga wajen anti, musamman su Maryam. An karrama su ba kaɗan ba. Lokacin da za su tafi ma anti ta cika su da abubuwan arziki. Sun koma Abuja cike da kewar Du'a da ta mugun shiga ransu. Da daddare gidan ya rage daga su sai ya su. Ta fito daga wanka, Du'a na bayan Shukura. Nan tun da suka zo in dai ba yunwa ta ji ba, ba a kawo ta. Kallon wayar ta ta ga miss call ɗin momi. Kawo baki ta kenan ta da ƙasar da ta ga lambar da ta kira ta da shi. Ba ta bi kiran ba sai ma kiran sa anti mami da ta yi ta musu sanda wuta. Da su Maryam har da Bintu. Tana shirin sanya kaya anti ta shigo riƙe da roba a hannunta. Ta zauna gefen ta ce amshi kiti. Marareciya ce ta ce wallahi anti na ƙoshi, na fita abinci, ciki na ya cika. Har da fuska anti ta ce ba fa za mu yi zaman gardaman nan da ke ba dole ki dinga ci kina ƙoshi. Ko kun yi ƙiba daga ke har ta kwaratawa. Maza karɓi kwanan nan ki zo ki ban shi. Nur bata kuma cewa komai ba, ta amshi roba, farfesun yan kayan ciki ne da ya ji haɗi sai kamshi yake. Dole sai da ta cinye ta kafin anti ta rabu da ita. Iman ta kawo mata magunan ta sha. Anti ce ta ce ta huta sosai, akwai gajiya tattare da ita har yanzu, ita da Iman ɗin. Bata tambayi Du'a ba, ta addu'a ta kwanta don dama baccin take buƙata. Sai wajen 12 Shukura ta kwantar mata da ita kusa da ita. Ta ba ta abincin da ta sha kafin su koma bacci tare. Kamar an yi musu allurar bacci. Dan yarinyar ba ta kuka sosai, dama farkawa ta bai fi biyu ba. Washe gari 11 lokacin anta ta haɗa musu ruwan wanka. Ta yi wa da ita ma Nur ɗin ta yi suka shirya. Ko da Nur ta tambayi ina Ima, anti ta ce ta je gidansu. Ina jin sai gobe za ta dawo. Amma shi ne bata tashe ni mun yi sallama ba. Ai ta ga kina baccin gajiya shi yasa, mu je ki yi breakfast. Tana gama karya suka zauna a falo suka fara hira kaɗan kaɗan. Duk da Nur ɗin har lokacin akwai damuwa a cikin ranta. A haka sa Anisa suka dawo daga makaranta, ta ruga ta rungume Nur. Tana yi mata surutai.
Mika hannu ce za ta ɗauki Du'a, anti ta harare ta, ta tura baki gaba. Tana kallon Nur ta kwaɓe fuska. Anti Hafsa, ki ce ta bani Du'a. Ni ma in ɗauke ta, tun jiya fa ban ɗauke ta ba, ta ƙi bamu. Dan Allah ki ce ta bamu. Tana faɗa kamar da kuka. Nur da dariya ta, anti ma ta dariya tana girgiza kai. Allah shirye ki Anisa, wato borin da yau za a yi mun. Ko kun girma ko? Ai Janna kika dinga hana mu ɗauka. Wannan kuma bebin mu ce ko Anti Hafsa? Nur ce ta gyaɗa mata kai tana murmushi, ta ja hannunta tana miƙewa. Bar anti. Bar anti da takwara ta zo mu je mu yi ko? Sai saurin tsalle tana fara ba Nur labarinsa a makaranta. A ran anti ta ce shan fa tun jiya da suka zo ban ga ya kira ta sun yi waya ba. Ko ni ai ya kamata ya kirawo ya ji jikinta tunda ba lafiya ce da ita ba. Da daddare sun gama dinner kenan Isha mai kira. Anti ba ta mamakin kiran nasu ba, suka gaisa, ya tambayi lafiyar sunu ɗin. Da Du'a ta amsa da alhamdulillah tana sauke ajiyar zuciya. Alamun ba wata matsala kenan. Washe gari momi ta kira Nur cewa tana hanyar Kebbi ɗin. Ta turo musu adres. Nur ba musu ta tura mata, ta faɗa anti zuwan momi, ta sa aka fara shirya mata abin tarba. Nan anti ba dai iya karɓar baƙo ba. Da azahar sai ga momi kamar wasa da fara suka gaisa da anti. Ta kalli Nur tana murmushi tare da waro mata hannu. To ta yau ko rungume momin naki ba zaki ba, ko duk fushin ban je suna ba ne. To ba gashi ina da ruwa a ƙasar yau ke na fara zuwa gani ba. Ya haƙuri dota, kin san ai momin ki da kafin kowa ya zo ita ce gaba. Nur ce ta daure ta je wajen momi tana ɗora kanta bisa kafaɗa. Ta ce, "Momi, ya Saudiyan ɗin? Da fatan kin da lafiya." "Alhamdulillah dota. Ya jikin naki?" Ta ce da sauƙi tana shafa kanta. Ta kalla ta ce, "Maman Shukura, ko an fita da jikar ta ne?" Anti ta ce ya haƙuri, tana bayan Shukura ne tana ƙarasa girki. Yanzu za ta kata. Oh, ai bai ma kamata ana shiga da jaririya haka kicin ba. Anti ba ta ce da ita kuma ba, ta fara latsa waya haka Nur. Sai ga Shukura goye da Du'a. Mami ce ta miƙe tana saurin zuwa ta tarbe ta da ɗauko ta. Masha Allah, tabarakallah. Ashe a fili ta fi kyau fiye da hoton. Allah ya raya mana ke Du'a, ya sa taimakon addini ce. Anti ta ce amin kafin ta ba su waje. Mami ce ta dafa Nur ta ce, "Dota, kamar akwai abin da ke damun ki ko? Kin san duk duniya ba ki da wanda zaki faɗa damuwar ke share miki hawaye sama da ni. Faɗa min me ke damun ki. Na ga ba ki da walwala. Kin san ba abin da na tsana sama da na ganki cikin damuwa." Jikin Nur ne ya sanyi. Amma ba ta jin za ta iya faɗa momi komai, ta ce, "Ba komai momi. Har yanzu ba na jin daɗi ne." Momi ce ta murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa kafin ta ce, "Allah ya sa da gaske. Gaskiya zan yi magana da daɗin ki akan jikin nan naki, ya kamata a fita waje a duba ki." Sai shiru da ce ta tare tana fara kuka alamun yunwa. Nur ta karɓe ta cikin nutsuwa ta fara shayar da ita. Momi ce ta zuba musu ido ta ce, "Dota, bai kamata kamar ke da yarin take ki fara shayarwa ba. Ai sai ƙirjin ki ya lalace da wuri. Yanzu fa an waye, madara ake ba yara." Nur ce ta ɗago ta kalli momi so ɗaya ta maida hankalin ta kan Du'a ɗinta. Ta rasa wani irin rainin wayo ne momi ke mata. Ta ce kar ta yarda da mijinta zai raina ta. Ta ce kar ta yarda ta haihu za ta rasa rayuwarta. Yanzu ta zo ta ce wai kar ta shayar da ‘yarta don kar ƙirjin ta ya lalace. Ba ta jin ma za ta ba ta amsa, ganin haka ya sa momi bata kuma cewa komai ba. Tana zuwa ba ta ta koma bacci, ta kwala wa na kira ta zo ta miƙa ta. Ta miƙa mata ta je yake kwantar da ita, ta koma bacci. To Anta Hafsa ta amshe ta. Jikin momi ne ya sanyi a hankali a hankali da suke hira da Nur ɗin. Ita ta ki sake mata. Sai dare ta fara niyyar tafiya bayan ta ajiye wa Nur ɗin akwati uku. Ɗaya nata sussuka manya da atamfofi biyu kuma ɗayan kuma na Du'a ne. Kaya ne masu tsada. Ta shaida mata a can Legas ya kamata ta koma ta kula da ita, ba nan ba. Nan ma Nur ƙyale momi te. Bata ce mata komai ba. Nan ta mata sallama ta ce washe gari da asuba za ta tafi Legas.
Ta ce ta gaishe da Daddy. Lokacin da ta koma raka momin ne anti ta ce har ta tafi? Nur ta ce i. Ta ce to mu je ciki. Ta kama hannunta suka shiga cikin ɗakinta, daga ita sai ita, ta dafa kafaɗarta. Ta ce ki saurari abin da zan faɗa miki Hafsa. Duk duniya kina da wanda ya fi ni? Ta girgiza kai ta ce ya kike jin dawa a cikin ranki? Kanta ƙasa ta shiru. An ta ce ba kunya tsakanina da ke, amsa min. Ta ce ina jin ta fiye da yadda nake son kaina. Anti ta sauke ajiyar zuciya ta ce to ki sani ni ma haka nake jin ki a cikin zuciyata. Ki ɗauka misali zaki so da ta girma tana damuwa ta ɓoye miki? Ta girgiza kai ta ce to ni ma haka nake ji game da damuwarki da kike ɓoye min. Duk duniya babu wanda zai magance miki matsala sama da ni mahaifiyarki. Hafsa, duk ɗaci duk kuma zafi babu wanda zai share miki hawaye kamar mahaifiya. Na Allah faɗa min me yake damun ki. Jikin Nur ne ya sanyi, cikin ruwan murya ta ce ba komai anti. Ta zauna tana ƙara dafa ta ce kalle nan Nur. Ƙarya kike, akwai abin da ke damun ki, faɗa mun. Ko tsakaninki da Hisham ne ko kun ɗan yi wata rigima ko saɓani? Haka dan kawai ta samu kanta da ƙarya cewa yi anti mun ɗan yi rigima ne kuma mun shirya. Ta ce me ya haɗa ku? Shiru ta rasa abin cewa. An ta ƙara cewa ba za ki faɗa min ba. Ɗagowa ce tana hawa wata ƙarya ta ƙara zuwa mai ta ce anti ba na masa girki ne, ban iya ba. Tun sanda muka yi aure shine ya gaji ya ce dole da dinga masa. Ya gaji da yawan zuwa restaurant shine ya tayar min da hankali. Kuma ni ban iya ba shine ya daina yin magana, amma ya bani haƙuri mun shirya. Gaban anti ne ya faɗi da mamaki take karanta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban yi mamaki ba Hafsa, dama na san arina. Ai ya miki haƙuri shekara guda da kusan rabi. Wallahi idan wani ne wata guda ma ba za ku yi ba. In dai wannan ce matsalar kamar ta warware ta gama in dai kin bani haɗin kai. Kafin ki tafi duk wani kalar girki da kika sa akwai shi kuma na iya shi zan koya miki yanda idan kin koma za ki bashi mamaki. Kenan ita uwar riƙon naki bata koya miki girki ba. Zuciya ta sauke ajiyar zuciya tana jin za ta magance matsalar ta ɗaya da ke damun ta ce iya anti bata koya min ba. Anti ce ta ja nufa ta ce Allah ya kyauta, insha Allah idan kika ƙara warwarewa zuwa nan da one week sai mu fara girki. Cike da jin daɗi ta ce na gode anti, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Ina ƙara godewa Allah da ya zaba miki a matsayin uwa. A ranar Iman ta da sai dai ranta duk ba daɗi. Ko da an ta tambaye ta me yake damunta sai ta ce game da Laila ne. Ba ta jin magana sai yawon makota da ta tarka, ba ta jin bugu. Ko ta mata sai ta koma laifin. Ta ma'anta abin na damunta ba yanda za ta yi ne. Ta ce wa Ima shawara nake idan tana gama firamare a maida ita boarding school kawai. Shine zai yi magani, zan magana da daɗin naku. Insha Allah zai amince. Kulawa ta musamman Nur da Du'a suke samu a wajen anti. Sati guda yarinya ta murmure ta ƙara ƙiba. Nur ɗin ce dai damuwa ta hana ta ƙara yin ƙiba. Duk dare da ƙyar take bacci saboda tunanin mijinta. Yawa tana bedroom ɗinta tana tunani idan ta linshe kamar mai bacci. Husna ta zo ta ɗan tattaɓa ta, ta buɗe ido ta kalle ta. Anti ta ce ki shirya ki fito, ya Hisham ne ya zo. Hisham ta maimaita a cikin ranta. Wasu na fita ta tagumi, to me ya kawo shi gidan? Wata zuciyar ta ce wajen yarsa ya zo. A ranta ta ce to ni me zan je kuma tun daga wadda ya zo wajenta. Wata zuciya ta ce anti za ta fahimci wani abin saɓanin wanda kika faɗa mata. Jiki a sanye ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi wanka ta shirya cikin koren les mai laushi da tsada. Ba abin da ta shafa a fuskarta sai yar hoda sai turare. Ta ɗauko mayafi gabanta na faɗuwa ta kutsa kanta fala. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.